Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 25. Saboda mu zuri'a muke so da yawa ba kaɗan ba, don mu uku kacal iyayenmu suka haifa, ni da Habubakar da Inusa, amma Allah ya albarkace mu jiyan nan muka irga yaranmu da jikokinmu mutum 89 muka samu, sai ga cikon na 90 ɗin Allah zai kawo zaki ce zaki zubar? To ki haifa mana wannan ɗin idan ba za ki ci gaba da haihuwa ba. Idan Modi yana son yara da yawa dole ya yi aure, ya auri wacce za ta haifa masa yara. Mu kullum burinmu mu hayayyafa don Annabi ya yi alfahari da mu. Shi wanda kike son zubarwar kika san baiwar da Allah ya masa? Cikin kuka Hadim ta ce, "Inna, mutane za su yi magana, na yi kwanika fa, ya zan da surutun mutane?" Inna cikin lallashi ta ce, "Haba Halima, ki rabu da mutum ki kama Allah kin ji? A kan surutun mutane za ki aikata kisan kai? Idan kin zubar da cikin wata 4 tamkar kin kashe ɗan shekara ne. Don an busa masa rai, balle wannan da ya shiga wata na 5 ma. Kar ki damu da maganganun mutane, ba ke kaɗai kika fara irin wannan kwanikar ba. Maryam ɗita ta haifi Zuhura da wata 10 ta haifi mai sunan Baba, me ya same ta? Dama irin ku wanda kuka daɗe ba ku samu haihuwa ba idan kuka tashi sai kun wuce wanda suka samu da wurin. Ba abin da zai same ki, kullum da safe in kin tashi ki tofe ku da addu'a ke da yarinyarki da cikin ma shafe shi da lahaula, kin ji ko?" Hadim ta ce, "To Inna." Cikin noƙewar murya irin ta jima tana kukan nan. Inna ta ce, "Ki daina kuka, ki kula da yarinyarki da cikinki kawai." Hadim ta ce, "Inna, to ya yayan Fujirat?" Inna ta ce, "Don me za ki yaye ta? Ki bar ta ta sha, ba abin da zai mata. Idan kin haihu ni zan karɓe ta." Gaban Hadim ya faɗi za a raba ta da ‘yarta ta fari cikinta, yanda ta ƙwallafa a kan ‘yar nan ba za ta iya rashinta ko na lokaci kaɗan ba. Sai ji ta yi Inna tana cewa, "Ba wa Moddin wayan." Da sauri ta basa. "Na gaya mata ta haƙura, kai ma ka zama mai yawan kula da su, ka ji ko? Allah ya sauke ta lafiya." Nabil ya ce, "Amin Inna." Suka yi sallama ya kashe wayan yana dariya ya ce, "Gaskiya my one kin iya kuka haka ashe." Hadim ta ce, "Kai my star, waye ba zai iya kuka ba a kan ɗa? Ai ka ga an wuce wajen tun da 'yar kwarmaton nan ta ji, na san yanzu kowa sai ya ji, dan dai dare ne a can, da yanzu za ka ga ruwan kira. Gari yana wayewa za ta yaɗa." Nabil ya ce, "Ba na son rashin mutunci, yayar uban nawa kike cewa 'yar kwarmato ko?" Hadim ta ce, "Sorry, amma ka ji wani batu wai idan na haihu za ta karɓi Fujirat." Dariya suka yi. Hadim ta ce, "Ni ko wuni ne ba zan ba da 'yata ba." Washe gari Hadim ya kama ranar suka tsara za su je Ingila. Nabil ya kira PA ɗin ogansu ya ce yana son ya ɗauki wayan oga ya tura text na suna da meeting gobe, amma yana turawa ya yi deleting ɗinsa don kar ogan ya gani. PA ya ce, "Ok sir." Bayan kamar mintuna 30 wayan Nabil ya yi ƙara alamun message ya shigo. Wayan yana kusa da ita Hadim ɗin ita ta ɗauka za ta miƙa masa, shi kuma yana shiryawa ya ce, "Ki buɗe mana." Tana buɗewa ta ce, "Inna lillahi." Ido Nabil ya zaro ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Wai gobe da safe kuna da meeting." Nabil haɗe fuska ya yi ya karɓi wayar ya karanta ya ja tsaki ya yi jifa da wayan kan gado. Ya sa hannu cikin suman kansa ya zauna ya ce, "Da sun san uzurin da yake gabana a Ingila da ba su fara sa wani meeting na shirme ba, amma bari na kira in ji, in ba mai muhimmanci ba ne ba zan je ba." Hadim ta ce, "Kai ma ka sani ba za a zauna meeting ba kai ba, kawai mu tafi mu, idan gobe ka gama sai ka bi mu ko mu jira ka gobe mu wuce tare." Da sauri ya ce, "A'a, ku tafi kawai. Na same ku a can." Ya faɗi haka yana ƙara sawa Fujirat shiri.
Ko rakiya airport ƙin yi musu yayi, a cewarsa yana jin haushin katse masa tafiya. Yana ɗaga musu hannu har direba ya ja. A ɓangaren Fandau kuwa, Fandau tana kwance don wannan cikin yana sa ta yawan bacci, yanzu haka kwakwa take ci amma ta yi bacci hannunta ɗauke da kwakwa, ga na bakinta ma bata gama tauna sa ba ta yi baccin. Nabil yana shigowa ya ga halin da take ciki, dariya ya yi ya haye gadon ya ɗaura bakinsa kan nata ya zaro kwakwan da bata gama cinye ba cikin bakinta. Yana zarowa bakin ya buɗe sai ya ga na cikin da ta tauna ba ma ta haɗiye ba. Harshensa ya cusa cikin bakin ya dinga haƙowa na cikin bakin yana tauna. Cikin bacci ta ji abin da yake mata. Ta yi saurin buɗe idonta, tana ganinsa cikin murna da zumuɗi ta ƙanƙame shi ta ce, "Mijin kai ne? Ba mafarki nake ba wallahi, tun jiya da abin nan ya faru nake neman son ganinka don na baka haƙuri." Nabil ya sha kunu ya janye jikinsa ya ce, "Ai kin tuno min ma, ashe fushi nake da ke, kuma na zo ne na ga Lil Baby ba don ke ba." Yana maganan yana cin kwakwan da ya haƙo a bakin Fandau. Fandau cewa ta yi, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan." Ba ta ƙarasa ba ya ce, "Ke yi min shiru, kin riga kin gama raina ni, ai ba wai jiya kika saba tona asirin aurenki ba, don haka ki ci gaba, ni nawa mai sauƙi ne don zamana da ke na wucin gadi ne, mijinki na har abada shine da jin haushi, don ko a addinance an ce an haramta tona wannan sirrin." "Allah yaya ka yarda da ni, ba zan sake ba, jiyan ma ban yi don na ɓata maka ba, don na ga tana shirin ɗaura min laifin zina ne wanda an riga an haramta min shi, shi ya sa nake son na yi shirin gaya mata, amma na maka alƙawarin hakan ba zai kuma faruwa ba in dai daga ni ce." Hararanta ya yi tare da sake haɗe gira. Juyo da fuskarta ta yi face ɗinta. Buge hannunta ya yi tare da ƙwace fuskansa ta ce, "Haba Habibi, please mana, me zan maka ka huce, ko sai na ce mata my dear ko my sweetheart?" Ya ce, "Adana kayanki, duk ban nema ba." Ya faɗi haka yana shirin miƙewa. Janyo hannunsa ta yi, "Allah yaya sai ka huce ko na bi ka na fita nima." "Sai kin cire dukka kayan jikinki kin min irin wannan tsallen kwaɗon nan da kika taɓa yi zan huce." Idonta tab da hawaye take kallonsa ta ce, "Yanzu da wannan cikin zan yi tsallen kwaɗo?" Nabil ya ce, "Sosai ma kuwa, ba neman sulhun kike ba." Hawayen da yake tare a idonta ne ya zubo. Ta ja zip ɗin rigarta, dama mai zip ce gaba da baya ne, ta cire ba bra a jikinta, dama ba sa shi take ba don bums nata ba alamun ɗanƙwafa a tare da su. Sai cikawar wani sheƙi yake. Nabil ba abin da ya kasa sabo da ganinsa irin surar Fandau, kullum sake ƙayatuwa yake. Hannu ya miƙa ya jawo ta ya manna ta a jikinsa ya ce, "Na yafe wa Lil, amma ban da ke, ko kin haihu sai kin yi bashi kika ɗauka." Ɗago kanta ta yi ta ce, "Ai na yarda da kai mijin wajen tausayina. Sai yauwa, a wannan haihuwan me kake son na haifa mana ne?" Kwantar da ita ya yi a gefe suna fuskantar juna ya ce, "Ke fa me kike son haifa?" Ta ce, "Mace." Nabil ya ce, "Don me kike son ki haifi mace bayan dama macen kika haifa?" Ta ce, "Don na ga yadda muguwar za ta yi idan na haifi macen." Dariya ya yi har fararen haƙoransa suka bayyana. "Kamar kin san burina kenan wallahi, na fi son ki yi ta haihuwan mata don ba na son ranar rabuwa da ke. Don na san kina haifan namiji zamanki ya ƙare. Idan ko mace kika haifa na miki alƙawari idan na kai su gida bayan suna zan dawo na ɗauke ki mu je Saudiyya muyi irin wannan zaman da muke yi Da muka yi a Bangladesh. Faɗawa ta yi jikinsa ta ce, "Allah mijin wa ya ganni a ɗakin Allah, da na roƙi Allah kada Allah ya ba da sa'a a min wannan alluran." Nabil ya ce, "Ke dai kin damu da wannan allurar kamar wanda za a miki na mutuwa." Fandau ta ce, "Yo ai gwara mutuwa gaba ɗaya wanda na san zan mutu a kan a kashe ni da raina a sa min hauka." Nabil ya ce, "Ba hauka ba ne, su Turawa idan mutum ya fiye gagara ko ya tsufa ya daina gane abubuwa, sai su masa alluran su sake koya masa sabon rayuwa yanda suke so." Fandau ta ce, "To ni dai ba na so kuma ina roƙon Allah kar ya ba da sa'a a min." Nabil ya ce, "Kin ga ki bar wannan." Ya haɗe bakinsu ya ce, "Ina kwakwan?" Ta ɗaga hannunta ta nuna masa na hannunta. Ya noƙe kafaɗa ya ce, "Ni na bakinki ya fi daɗi." Kafin ta ba shi amsa ya fara jujjuya harshensa a cikin bakinta. Daga nan suka lula bayan sun gama nutsuwa tare suka shiga cikin bathtub ɗin. Nan ma sai da suka ɓata lokaci da ta ga abin nasa ba na ƙarewa ba ne, kawai sai ta masa wayo ta fito gefe ta yi wankan tsarki ta fito yana cewa, "Au fita za ki yi?" Sai da ta je daidai bakin ƙofar ta juyo ta masa wani irin fari da ido wanda ta san tana rikita shi idan ta yi. Sannan ta yi kissing ɗin hannunta ta jefa masa ta fita da gudu. Shi kansa gudun ma na gayya ta yi duk da rigan wanka ne mai nauyi a jikinta hakan bai hana juyawa komai ba a jikinta don yadda take kaɗa su. Bai san sanda ya dinga ƙwalla mata kira ba, "Mata, mata zo ki ji." Ita ko tana zuwa ɗaki ta ga wayansa yana ringing da sauri ta ƙarasa inda wayan yake. Mamata ɓaro-ɓaro a rubuce a jiki amma ta rasa yadda za ta yi ta ɗauki wayan. A nan ta fara nadaman da ma ta ce ya koya mata irin wannan wayan, wataƙila ma mamarta ce da yanzu ta ji muryarta don kullum sai ya gama wayansa da maman zai zo yana ba ta labari wanda har yau ba ta gama yarda da gaske mamarta ba ne ba. Da gudu ta yi hanyar bathroom ɗin amma kafin ta ƙarasa sai wayan ta katse. Har za ta koma ta ji kiran ya sake shigowa da sauri ta shige. Karo suka yi yana shirin fitowa ta miƙa masa wayan yana karɓa ya zaro ido ya rasa yanda zai yi yana tsoron ya ɗauka Fandau ta yi wani irin abun da mama za ta gane. Kawai sai ya kashe wayan gaba ɗaya. Fandau ta ce, "Mamata ce ko? Shi yasa ba za ka ɗauka a gabana ba ko?" Nabil ya ce, "Mata na san za ki tona min asiri ne ai." Fandau ta ce, "Allah muryarta kawai nake son ji, ni ba zan yi magana ba." Nabil ya ce, "To ki je idan na fito zan ba ki ku gaisa." Tsalle ta yi ta rungume shi tana murna ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Serious." Ta sake shi ta fita. Tana fita ya canza wayar ya sauya muryar maza wanda idan da mai magana da mai bada amsa duk maza za ka ji tukun. Ya kira mama sai da suka fara gaisawa ya ce, "Mama ga wani yaro na za ku gaisa yana son ku gaisa da shi." Ya fita da sauri ya kai wa Fandau wayan ya ce, "Ga shi nan ku gaisa da ubangidana tukunna." Fandau ta karɓa hannu na rawa ta ce, "Ina wuni?" Mama ta ce, "Lafiya ya kuke ya fama da jama'a?" Fandau ta ce, "Lafiya." Daga nan suka yi shiru sai can ta ce, "To ka ba wa Nabil ɗin ko?" Fandau ta miƙe ta kai masa wayan ya karɓa yana dariya sun yi fira sosai kafin ya ce, "To mama sai kin ji ni. Kai mama ba komai fa." Fandau ta ce, "Mama kuma?" Ya ce, "Yes." Ta ce, "Ka bani ita mu gaisa." Ya ce, "Ba wanda muka yi ai kun gaisa canza murya na yi don na san idan mama ta ji muryarki za ta gane haka ke ma idan kika ji nata za ki yi kuka ki fallasa mu." Ai ko bai ƙarasa ba ta sa wani uban kukan da ya rikita Nabil. Yanzu dama da mama muka gaisa ban sani ba na ƙi maganan kirki. Ɗan sake bani ita wallahi ba zan yi ba. Ya ce, "A'a sai wata rana kuma."
Haka ta sha kukanta, shi kuma sai aikin lallashinta yake. Washegari suna zaune a falo a ƙasa tana kwance a cinyarsa ya fara wayansa na jaraba da Hadim, wanda sai su cinye awa guda sai ka ce abin ibada. Yawan rabin firan akan Fujirat ne. Wai sai ya ji muryarta zai kashe, ita kuma anyi anyi taƙi dariya. Ita kuma Fandau ya kamo mata gallery a ɗayan wayan tana aikin kallon pic ɗin Baby da Mama. Idan ta zo na su Hadim ta taɓe baki duk da suna mugun kyau da dacewa, amma sai ta yo zooming ɗin iya na Nabil take ta kallo. Yana sane da abin da take ya kashe wayan ya ce, Ya na ji kina tsaki, ko kina jin haushin ina yi wa matata kalaman soyayya?" Fandau ta ce, "Ni ba haka ba, waya nake so ka koya min." Nabil ya ce, "Kamar yaya in koya miki waya, wani irin koyawa?" Fandau ta ce, "In koyi shiga ko'ina, ko zan kamo hoto ba sai ka kamo min ba, amma kai na ga alaman idan za ka yi amfani da shi a gabana sai ka yi yadda ba zan koya ba." Nabil ya ce, "Ki koyi yi mini bincike ko?" Fandau ta ce, "Ni ba wani bincike da zan yi, ba za ki ce za ki kira Mama ba?" Ta ce, "Wallahi ko kai ka ce yanzu in bayyana kaina ga Mama, wallahi ba zan bayyana ba. Komai yana da lokaci, ina so na fito da shirina yanda zan ba wa kowa mamaki." Shiru Nabil ya yi yana tattara kalamanta ya ji ta ce, "Ka kira min Sani mu gaisa." Nabil ya ce, "Na ƙi, wai me kuke shiryawa da Sanin ne? Kwana kaɗan sai ki ce na kira shi, kuma ba za ku yi magana a gabana ba sai kin fita gefe." Fandau ta ce, "Yanzu ko a gabanka za a yi?" Ya ce, "Ba yau ba." Nabil ya ce, "Yau zan je siyayya, mai da me kike so a ƙaro a siyo miki?" Ta ce, "Abubuwa da yawa kuma sai ya zo na tuna, ka ga da na iya rubutu da sai na rubuta, ai dama na ce ka koya mini ka ƙi." Nabil ya ce, "Ni ma a wajen rubutu ƙaton jaki ne, ko a class har karatun ma ni ba abin da na buɗe ido da shi, tsalle-tsalle, ko ba haka kike cewa ba?" Ta so a ce ya koya mata rubutu, amma tunda tana haɗa baƙi me zai hana tana jagwalgwala rubutun hakan da kanta ma tana rubutun ko da Hausa ma. To me ma zan rubuta? Ai ko tarihin rayuwata idan ta ce za ta rubuta kafin ta gama ta gama ƙwarewa a rubutu. Ta ce, "To ina son ce masa ya siyo min biro da takarda." Ta faɗi duk abubuwan da take buƙata. Haka suka yi wannan zaman cikin soyayya sai wajen 3 Hadim tana sa ran zuwansa yana ce mata ta bari sai gobe. Sai da ta gaji ta ce ita sai ta zo ya ƙyale ta. Yanzu da gaske yau za ta zo, don Allah ka san yadda za ka yi ka hana zuwan. Ya ce, "Wallahi ba hali, na yi na yi na kasa, amma ai zan dinga fakewa da Baby ina shigowa ai." Bayan wata 4, Fandau ta shiga watan haihuwa yau ko gobe, amma komin rashin imanin mutum idan ya ga Fandau a wannan lokacin zai tausaya mata. Ita kanta Hadim mugun tausayinta take, don gaba ɗaya kamanninta ya canja, fuskanta da ƙafafuwanta sun kumbura sosai, ga wani irin girma da cikin ya yi, numfashinta kansa a wani sama-sama take yin sa, maganan idan ta fara da ƙyar take ƙarasawa, kwanciyar ma gagararta take yi, ko tsakar dare ne sai dai ta tashi ta yi ta yawo, kullum bakinta "Yaya Anty ku ji tausayina, ku kai ni a cire min cikin nan, wallahi a yanda nake ji cikin nan zai kai ni lahira." Nabil ya ce, "My one, mu kai ta a cire, ba na son ta mutu." Hadim ta ce, "Ba za ta mutu ba." Wani lokacin haka Nabil zai rungume ta ya yi ta lallashinta.
Ji yake ina ma a jikinsa cikin yake, da da sauƙi, ina ma shi doctor ne da ya taimaka mata. Ana haka yau ta tashi da wani matsanancin ciwon mara wanda sun san na naƙuda ne. Ita da Nabil amma.